Hilyatan, kayan ado, talbasuna, wanda za ku rinka sakawa a jikin. Wa taral fulka, za ka ga jiragen ruwa, alfulka jirgin ruwa, da ɗaya da guda ɗaya da mai yawa, duk yana yi masa, yana kawo shi a wajen. In yana fulk, yana iya cewa, yana iya yi masa tazkiri, yana iya masa ta'anifi, yana iya magana, yana iya magana. Wa ayatu lahum anna hamalna dhurriyyatahum aw dhurriyyatihim, sai ce fil fulkil mashhuni, ba mashhunati ba. Kaga nan wannan tazkiri ya masa. Amma sai ce wa khalaqna lahum, kuma ya ce min mithlihi, kaga tazkiri ne bayar kabu abin da yake magana a kai kenan. Amma nan wajen wataran fulka mawakhira fihi wa min ayatihi al-jawari fil bahri kal a'lam in yasha yuskinu riyaha fayadhallna rawakida ala dhahrihi inna fi dhalika laayatin li kulli sabarin shakur. Shine ce wala kul jawari munsha'atu fil bahri kal a'lam alam tara anna Allaha khalaqa as-samawati wal arda bil haqq in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. Wannan to duk zuwa ake yi da Allah subhanahu wa ta'ala a wancan da Allahu alladhi sakhkhara al-bahra litakulu minhu lahman tariyan. Akwai wa Allahu alladhi sakhkhara lakum al-fulka litajriya al-fulku fihi bi amrihi wa litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu, a cikin suratul Jathiyah. Ako shi ne to kaga wannan yana ɗaya daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi kenan. Shi jirgin ruwa Allah ya hore muku shi ne. Sai ya ce to a nan sakharar bahara shi ne ya hore muku shi ainihin wannan kogin. Litakulu minhu lahman tariyan, dan ku ci nama mai kyau ɗanye daga cikinsa. Wato abin da ake nufi fresh, wanda yake kamar sabon fitowa, babu wani ɓata lokacin da ake a wajensa. Wa tastakhriju minhu hilyatan, kuma ku fitar daga cikinsa kayan ado, talbasuna, wanda kuke sawa a jiki. Wa taral fulka mawakhira fihi, kuma za ku ga a fulka jiragen ruwa mawakhira, nan wajen jam'i ne musu, sai ce za ka gansu mawakhira, jam'i ne na makhira. Makhiratu wato mai kutsa ruwa. In ana cewa makharal ma'a, in ya kutsa ta cikin ruwa. To saboda kutsawa ana cewa makharatis safinatu ma'a, jirgin ruwa ta kutsa ta cikin ruwa. To daga nan sai aka ce sunanta ta zama makhiratu, mai kutsa ruwa, jami'in sai zama mawakhir, masu kutsa ruwa. Shine jawari fil bahr. Wasu suka ce makhara kutsawa, wasu suka ce makhara kamar kaɗawa, aljawari. Shine aka ce ana cewa wai idza aradta an tabula fala tastanfir riha, fala tastanfir riha, kar ka ce za ka fuskanci inda iska ke kaɗawa, sai ka kauce gefe. To irin wannan yana nufin mai tafiya tare da iska, kamar iska. So mawakhir mai kutsa ruwa, ko kuma mawakhir wacce take gudana tana tafiya, kaga duk ma'anar su ne. Mawakhir fihi wa litabtagu min fadlihi, kuma dan kar idan ku zama to kun nema daga cikin fadalar Allah, ku nemi wani abu da za ku nema na fafutuka na rayuwa, kuma wala Allah kun tashkurun, don ku gode wa Allah a cikin ni'imar da ya gare ku. Allah Ubangiji ya faɗa, ya ce Allahu allazi anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum wa sakhkhara lakum al-fulka litajriya fil bahri bi amrihi. Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum wa sakhkhara lakum al-fulka litajriya fil bahri bi amrihi wa sakhkhara lakum al-anhar وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار. Waɗannan abubuwa duka baki ɗaya Allah ya haɗa su, sai ya ce to ga su yadda suke. Wannan jirgin ruwa ne, kuma shi ya hore jirgin ruwan, kuma shi ya hore muku shi wannan ruwan. Kaga abubuwa ne guda biyu a nan, ga jirgin ruwa, ga ruwa. Allah yana faɗa a cikin suratul Yasin cewa ayatu lahum al-ardu mayyita ahyaynaha wa akhrajna minha habba wa minhum ya'kulun. Haka ko?
وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم أو ذرياتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإن نشأ muka ga dama نغرقهم sai mu dulmiyar da su. Ashe kaga a ce kuna tafiya a cikin jirgin ruwa ne, ga shi gingin gingin kal a'lam, kamar duwar watsi haka yake. Wa min ayatihi jawari fil bahri kal a'lam, sai ce in yasha yuskinu riyaha, inda ya ga dama sai ya tsayi da wannan iskar ya daina kaɗawa. Fa yazlalna, sai jiragen ruwan su saura su kasance rawakida a kafe ala zahrihi akan saman ruwan. Ya ki sakin iska bare su ci gaba da tafiya. Kaga ya dama yana yin haka. Yace kuma wa in nasha, in muka ga dama nughriqhum, sai mu dulmiyar da su. Fala sarikha lahum, ba wani mai taimako gare su, wala hum yunqadhun, kuma ko sun yi ihu ba za a taimake su ba. Kawai ba mu yi ba ne illa rahmatan minna, kawai tausayi ne daga wajen mu. Wa mata'a, ko mun ba su su daɗi zuwa wani ɗan lokaci kaɗan. Shi ke an mun ga dama sai mu dulmiyar da su. Kenan Allah yana da hanyoyin da zai iya azabtar da mutum ya kama shi a duk sanda ya ga dama, amma yana ƙyalewa ne saboda rahamarsa. Shi ne sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a nan ya ce shi ne Allah da ya hore muku wannan kogin, amma ya yi haka sai ya sa ni'imomi a nan ciki. Sakharal bahar, ya hore muku kogi. Menene ni'imomin da suke cikin wannan abu? Sai ce na farko, lita'kulu minhu lahman tariya, don ku samu nama mai kyau daga cikin kogi ku ci. Sai na biyu, wa tastakhriju minhu hilyatan talbasunaha, ku fitar daga cikinsa kayan adon da za ku riƙa sawa. Sai na uku, wa taral fulka mawakhira fihi, za ka ga jiragen ruwa suna kutsawa a cikinsa. Sai na huɗu, wali tabtagu min fadlihi, don ku nema daga yardar Allah da baiwarsa kuma daga falalarsa. Idan kun yi haka, wala Allah kun tashkuruna, wataƙila ku ba gode wa Allah dan ya ba ku waɗannan abubuwa. Waɗannan ni'imomi da ya yi mana guda huɗu a cikin jirgin ruwa ko ba cikin ruwa da kogi, tunda sakarar bahar ya ce. Daga nan aka ce litakulu minhu lahman. A nan Allah ya ce masa lahmu, sunan lahmu. Kenan duk abin da ya ce yake cikin kogi, Allah ya ambace shi da sunan lahmu. Wasu sun ce kifi kawai ake nufi, wasu suka ce a'a, ai akwai halittu da yawa a cikin ruwa wanda duk ana ci, kuma haka yake. Uhilla lakum kuma saydul bahri, uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum hurma. Uhilla lakum saydul bahri. Kaga kenan abin da ake nufi ba dole sai kifi ba. Idan kifin ne aka samu to shi ne, in wani abu ne aka samu, in dai ruwa ne to naman ruwan halaliya kuma an halatta muku. Mata'an lakum. Sai Allah ya ce ya halatta mana wannan abun lahman, nama, ya ambace shi da suna lahman. To a nan wajen sai malamai suka ce to sauran waɗansu abubuwa ba, yanzu kifi shi ma yana cikin lahmu ko kuwa a'a, shi kifi sunansa kifi daban? A nan malaman Malikiya suka ce su sun kasa lahmu zuwa kashi huɗu. Akwai laham na asamak da dukkanin abin da yake cikin kogi, lahamu bahr, wannan kaso ɗaya kenan. Akwai lahamu zawatil arba'i min al'an'ami wal wuhush, ma'abuta ƙafafuwa huɗu daga cikin waɗanda suka zamanto dabbobin ni'ima, musamman waɗancan guda takwas ɗin da ba a yi saɓani ba a kansu, a raƙumi namiji da ta mace, saniya ta mace da namiji, tinkiya da ita da rago, akuya da ita da ɗan akuya. Waɗannan takwas ɗin nan, wa min al-an'ami azwajun thamaniyata azwajin min al-dha'ni ithnayn wa min al-ma'zi ithnayn, da kuma wa anzalna lakum min al-an'ami thamaniyata azwaj. Thamaniyata azwaj guda takwas. Waɗannan takwas ɗin nan Su ne aka tsatsara aka ajiye su akan haka. To sai aka ce to da su sai kuma namun dawa waɗanda Allah subhanahu wataala kamar yadda ya faɗa ya ce, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an halatta muku cin jakin jeji banda jakin gida. To kaga waɗannan suna nan ciki da sauran dabbobin da suke cikin jeji ba a gida ba, wanda ba sa cikin an'am ɗin da ake fitarwa zakka amma ana cin su. To waɗannan su duk suna cikin wannan, kuma sai a ce musu lahmu zawatil arba'i min al-an'ami wal wuhush aw wal wahsh. Kaga biyu kenan. Sai suka ce sai kuma na uku shine lahmu tayyib, kamar yadda Allah yake faɗa, za ka shi a aljanna yana yau faɗin wala bi tayyib ma shi naman tsuntsu cikin abin da suke so. Sai aka ce to sai shi. Sai suka ce sai na huɗu shine fara, shi ba za a iya sashi a cikin maganar nama. Yayin da wasu kuma suka ce a cikin Malikiya suka ce a'a, lahamul an'am daban, lahamul washi daban, lahamul tsairi daban, lahamul bahari daban. Saboda haka nan ba sa fara ba. Sun zo su ce wai ita ma fara ana ilhaƙin ta ne da wannan naman ruwa, ko da dai a waje take, ko da dai a waje take. Yayin da waɗansu su kuma na farko suka ji cikin malaman Malikiya suka ce a'a, lamun jaraji shi ma daban yake, domin shi ma nama ne a mai zaman kansa. Amma fara nama ce? Ina ganin kamar ta fi zama kamar cingan kaga ba abinci ne. Amma ni abin da ke akwai, saboda aka sai waɗancan wanda suka ce lahul dawabi, lahul an'am kenan, sai lahul wahsh wanda za su shiga ciki. Sai aka ce sai lahul tayyib zai shiga ciki, sai lahul bahr wanda shi ma da rabe-rabensa a cikin wannan. Sai Allah ya ce lahman tariyan, nama ɗanye. Me yasa aka ce? Sai to abinda malamai suke nufi, malamai suka ce lahman tariyan ɗin nan nama wanda yake mai kyan gani da an taɓo shi za a gan shi gashi ɗanyensa, kuma yanzu aka fito da shi, kuma nan take za a yi aiki da shi. Wasu suka ce nama mai saurin ɓaci. Wannan Maulana Sheikh Sa'id yana yawan fasara shi da haka, nama mai saurin ɓaci, kifi yana da saurin ɓaci. Da aka ce tsariyan ɗanye, sai ce sai ka same shi ɗanye ne za ka ci ka gyara shi, ko ka same shi ba ɗanyen ba za ka iya ci? Aka ce a'a, ba ana nufin dole sai ɗanyen ba. In ka samu kilishin nama kamar banda da ake yi, da gasasshe da ake yi, da soyayye da ake yi, duk a yanayin yadda ka same shi sai kifi ne za ka iya ci. Sai aka ce to a nan lahaman tsariyar da ake nufi ana nufin shi ne wannan. Sai wata safi minhu, kuma za ku fitar daga cikinsa shi wannan kogin, za ku fitar da hiliyatan, kayan ado, talbasu da hawa da za ku sa. A nan sai aka ce me hiliya ne? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan, sai ce yukhraju aw yakhruju, da an karanta shi, yakhruju minhum al-lu'lu' wal marjan aw yukhraju minhum al-lu'lu' wal marjan. Ana fitarwa daga cikin su, ana fitar da mai lu'lu'u, lu'lu'i wal marjan da marjani. Ashe da lu'lu'i da marjani da irin siyaku da zubartar da zamurrud da waye wanda ake fitarwa daga cikin ruwa, shi ne ake nufi da wannan hilyatan talbasuna. Saboda haka kenan lu'lu'i ake nufi. Da sai aka ce a nan, sai malamai suka ce to in haka ne, shin yanzu wannan abin da aka fitar daga cikin ruwa na daga lu'lu'i da murjani za a iya sa shi, tunda Allah ya ce talbasuna ha, ko damirin wannan talbasuna ha din yana komawa ne zuwa ga matan ku kadai wanda aka halatta wa su sanya zinari, ku ban da ku da alhariri, amma ku ban da ku maza, ko yana gamewa baki ɗaya? Ina fata muna kallon irin wannan aya. Sai ya ce to malamai sai suka ce to a nan wajen gaskiya abinda wannan yake nufi hilyatan, kayan ado, talbasuna wanda za ku sa, to yana nufin ku kanku. Ashe lu'lu'i da murjani halaliya ne ga maza su sa, bisa ga wannan ra'ayin wannan malamai.
Sai dai idan sun yi masa irin sahun da mata ke ba. To yanzu kuma sun yi tashabbu bin nisa. An gane wannan abu. Halaliya ne su sa, amma da suka ce sai suka sa shi a inda mata ma nan suke sakawa. To ba haka ba, bai yi ba. Sai dai su sa shi a irin kalar nasu. Suka ce kenan yanzu idan mutum ya dinka babban riga aka lillika mata stones amma na lu'ulu'i, diamond aka lillika masa, ya sa ya yi daidai. Suka ce bai ba matsala a cikin. Ga waɗanda suka ce in ya tattaɓa suna haɗe, ana nufin lu'ulu'i da murjani ne saboda ayat suratul A'raf ta ce yukhraju minhum wal lu'lu'u marjan. Kenan su ake fitarwa daga cikin ruwa, tun da haka ne kenan su ne halaliya ne gare mu. Mu maza. Ka san Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda ya zo a sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an halatta muku sanya azurfa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har yayi khatam na, yayi zobe na azurfa. Amma ya ce banda da zinari. Ita kuma azurfa ɗin sai aka ce kar a riƙa yin wani abu da ita wanda ya zama to na alfahari. Shi yasa sai ya ce la ta'kulu min ina aw la tashrabu min ina'i adh-dhahabi wal fiddati. Kar ku ce za ku sha ruwa a cikin ƙwarya ta shan ruwa ta zinariya ko ta azurfa. Wala ta'kulu min sihafiha. Har kar ku ce za ku ci a cikin tray ko plate ɗinsa. Akwai a wannan hadisin Huzaifa ne wanda shi ya shahara a Bukhari da Muslim. Akwai hadisin Ummu Salama, musamman riwayar Sayyida Ummu Salama radiyallahu anha, musamman riwayar Imam Muslim wanda yake magana akai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ta Sayyida Ummu Salama take cewa alladhi ya'kulu fi ina'i adh-dhahabi wal fiddati aw alladhi yashrabu min ina'i adh-dhahabi wal fiddati ka'annama yujarjiru fi batnihi nar jahannam. Sai ce wanda yake shan ruwa ko ya ci abinci daga faranti ko tire ko kofi ko ƙwarya ta zinariya ko ta azurfa, to kamar yana kwarara wa cikinsa wutar jahannama. Saboda haka sai aka ce ba a ko azurfa ba za a yi cokali na zinariya ko azurfa ba a cikin abinci da shi saboda ƙasaita. Ba za a yi plate ko faranti na zinariya ko azurfa ba, ba za a yi kwano na zinariya ko azurfa ba. Haka sai aka ce wannan har matan kar su yi. To sai aka ce wajen sakawa kuma mata su su sa zinari, amma maza kar su sa. Sai aka ce wajen sayarwa kuma da mata da mazan an halatta musu sayar da zinari. Ai kaga akwai abin da in Allah ya halatta shi, ya haramta shi, sai ya haramta har sayar da shi, kamar giya. Da Allah subhanahu wa ta'ala sai ce ya manzo Allah ce Allah ya tsinewa mai shan giya da mai tatsarta da dandamanta da dillalinta da komai, wajen mutum biyar zuwa shida aka tsine wa saboda sha'anin giya. Haka kuma alkhinzir da Allah ya ce kar ku ci, to kar ku sayar ba shi. Haka yake. Ana cewa waɗansu a Yahudawa da aka haramta musu cin kitse, sai suka narkar da shi suna yin wannan ɗinsa. Akwai wanda aka ce ba za a yi ko kai a ci balbal da kitse na abin da aka haramta maka ka ci. Suka ce to ai muna ɗauka muna yi wa muna shafawa a jikin jiragen ruwan don ya ƙara santsi ko kuma gurin ya zama kamar grease a jikin shi. Shi ma aka ce kar ku yi, kawai ku bari. Kenan a nan zinariya haramcin da aka yi mata ba irin haramcin giya ba. Da aka ce kar ku sa zinari, to ba a ce kuma kar ku saya ba. Amma ita giya da aka ce kar a sha, sai aka ce kuma kar a saya. Ita kuma wannan haramcin da ke. Ita kuma azurfa sai aka ce ku yi amfani da ita maza da mata. Ku mata ku yi amfani da zinari a wajen kwalliya, banda ku ce za ku yi amfani da shi a wajen wannan abin da aka yi magana kamar ku ci abinci a cikin ƙwaryarsa ko wani abu ko cokalinsa ko wani abu. Amma ku yi ado da shi, kuma an halatta muku ku sayar. Ku kuma maza kar ku yi wancan abun na fariya, kuma kar ku sa ku ce za ku kwalliya da shi, amma za ku iya sayarwa. Azurfa da ku da matan duk ku sa, amma kar ku ce za ku yi masa irin wannan wasa da shi da wannan abu da ake na alfahari ne. Sannan kuma sai ya ce kuma za ku sayar baki ɗaya a haka. To da sai lu'lu'i. Lu'lu'i mata babu wani magana akan shakku akan cewa ya halatta a gare su. Amma maza ba wasu suka ce talbasunaha ana nufin baki ɗayan ku ku fita daga isti'ara ce, saboda cikin abin da Allah ya koro abun yana nuna ni'ima ce wacce ya gare ku. Wa ma yastawi bahran hadha Azbun furatun sa'igun sharabuhu wa hadha milhun ujaj. Sai ce wa min kullin ta'kuluna lahman tariyan wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha wa tara al-fulka fihi mawakhira litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Yace za ka ga shi ma ga jirgin ruwan za ka gani a ciki. Saboda kenan a nan Allah ya yi maganin ya ce za ku saka daga ciki, kuma ya ce menene abin da ya ce ne ya saka, sai ce yukhraju minhum al-lu'lu wal marjan. Waɗannan kogi guda biyu na ana fitar da lu'lu'i da marjani a cikinsa. Saboda haka suka ce idan aka yi ado da shi a jikin namiji ya yi ya sa halaliya, baya cikin abin da aka ce masa halaliya dan ba zinariya ba ce. Hilyatan talbasuna. Wasu suka ce idan mutum ya yi rantsuwa akan cewa, kamar yadda aka ce a can, aka ce idan mutum ya yi rantsuwa ba zai ƙara cin nama ba sai ya ci kifi, suka ce ya yi nufi akan wannan rantsuwar tasa, saboda Allah ya ce wa kifi din lahman tariya, ya ambace shi da suna lahman. Saboda haka idan mutum ya ce ba zai ƙara, amma kuma a wajen magana wannan abin da kamar Ibn Qasim akan abin da ya tafi shi, amma akwai su Ashabu suka ce a'a, ai wannan ba zai ce haka ba, kawai lahamu din akwai bambanci a tsakanin lahamu tsaye, akwai bambanci a tsakanin lahamu an'am, akwai bambanci a tsakanin lahamu samak. Saboda haka in ya ce lahamu to yana nufin nama ne, ba yana nufin kifi ba. Saboda za ka ji mutum ya ga sai ce ishtaraitu lahman wa samakan, haka yake, na je na sayi kifi da nama, ai an je an yi walima ga abinci nan kala kala da nama da kifi, haka ake cewa. To sai suka ce amma tun da Allah ya ce masa nama sai an yi wani. Wasu malaman da suka faɗi haka sai suka ce kamar Alƙadi Abubakar bin Arabi a wannan ayar sai ce amma shi yana ganin cewa abun yana iya maimaituwa daga wani gari zuwa wani gari. Garuruwan da ya zama ba sa ganin nama sai kifi shi ne namansu. To don haka wannan garin in aka ce lahamu kifi ake nufi. Amma garin da ba safai ake ganin kifi da yawa ba, sai dai kawai nama irin na wannan, to in aka ce lahamu a nan wannan garin to nama ake nufi ba kifi ba. Saboda haka ya danganta daga inda mai rantsuwar yake. A cikin kaga yayi balansi kenan. Idan yana rantsuwa a garin da ba a yawan ganin kifi sai nama, ya ce na rantse ba zan ƙara cin nama ba, to in ya ci kifi bai yi nufi ba. Amma in yana garin da ya zamanto ba a yawan ganin wani nama sai kifi, sai rantse ya ce ba zai ƙara cin nama ba, sai kuma ya ci, to wannan abu da ake nufi kenan ya yi nufi saboda nama ɗin da ya ci kifi ɗin shi nama. Kuma wasu suka ce tunda ma Allah ya ce masa naman tsariyar, to kuma ba yadda za a yi, dole za a bashi a sunan nama, sai dai a ce nau'i nau'i na nama kamar yadda suka kasa shi ya zama kashi huɗu ɗin kamar yadda aka faɗa. Wallahu ta'ala a'lam. Kaga wannan kenan yana nufin cikin abin da Allah subhanahu wataala yake yin ni'ima a gare mu. Wa tasarruju min hilyatan minhu hilyatan talbasunaha, ku fitar daga cikin sa shine ku fitar da kayan ado wanda za ku sa. Sai suka ce to a nan idan ya zamanto mutum namiji sai ya ɗauko lu'ulu'i sai ya yi kwalliya da shi, amma sai ya yi warwaro da shi, ko ya yi kwandage wanda ake sakawa a ƙafa, ko ya yi sarƙar wuya, wannan kaga na me ba ta ne su ba. Sai aka ce to daga nan wajen kuma ya fita daga halacci. Suka ce halaccin da ya fita daga shi ɗin ba na halaccin, ba na haramcin abun ba ne, a'a, na haramcin kama da mata ne. Ya ɗauki abun da yake halaliya gare shi, amma sai irin kwalliyar mata da shi, to sai ya zama wannan abun ya zama ba halaliya gare shi ba, saboda ya yi kwalliyar mata da shi. Wasu kuma malamai kamar malaman Shafi'iyya, a yi haƙuri yau shi wata ba kawai da za a yi sama sai an yi haƙuri da ita. Saboda haka sai ce to cikin malaman Shafi'iyya sai suka ce su kuma abin da suke gani shine wannan hiliyatan talbasu da halina, kayan adon da ake sawa in hiliya ne, abin da yake nufi na kayan ado to mata ne suke sa. Saboda haka suka ce ban da maza, shi kenan. Saboda haka ban da maza, amma kuma an halatta musu su yi amfani da shi wajen zuwa su sayar. Saboda haka ba kamar yadda aka haramta alhizir ba ne in ma haramiyar ne. Amma malaman Malikiya suka ce a'a, ai dole sai an mayyaze gaskiya, wannan ne ta tabbata suna hadda ku, amma in an yi istiqbalin sa a daidai yadda ya dace da maza su sa, Amma misali da muka bayar, an yi mar aiki a jiki amma an lillika lulu, babu laifi, zai iya sakawa wannan abu. Ila iyaka ne bari a kuma yana hankali da barayi, saboda lalle aka gane shi ko eh haka. Ko ma yanzu in banda abu idan mutum ya samu lulu ne sai ma ya sai ne wasu abubuwa mana, ko ya gina masallatai, ko ya gina makarantu, ko ya gina wannan ɗin marayu, orphanage, ya riƙa yin wannan a ciki. Shi kenan. Wannan yana ɗaya daga cikin abu da ya fi dacewa a ciki. Amma dai Allah subhanahu wa ta'ala ya lissafa shi a cikin ni'imar da ya mana. Wannan sakkara ba na farko da za ku yi nuna ma bariya, ku ci nama mai kyau daga cikin sa, shi ne da naman cikin ruwa. Sai na biyu, wa tastakhriju minhu hilyatan talbasuna, ku fitar daga cikin sa kayan adon da za ku sa. Sai na uku, wa taral fulka mawaqira fihi, za ku ga jiragen ruwa suna kutsawa suna yawo a cikinsa, wanda kuma ba sa nitsewa. Ya ce in mun ga dama da sai mu nutsar da su. Haka yake. Sai kuma ya ce wali tabtagu min fadlihi, dan ku nema daga fadalar Allah da ya sa a cikin ruwa. To nan wajen sai aka ce wannan ayar ita ce take nuna ɗan su yayi lokacin yayi ba za ka bari da su ba. Eh, sai aka ce wannan ayar ita take nuna ɗan su suna zuwa suna nema daga fadalar Allah. Wata rufuka mawaqira fihi wani tabtagu, dan ku je ku nema min fadlihi, daga fadalar Allah. Wata rufuka fihi mawaqira litabtagu min fadlihi, dan ku nema daga fadalar Allah. Suka ce to ashe ɗan su in sun taso neman aiki a nan wajen, ɗan su yana neman fadalar Allah ne a cikin ruwa. Sannan kuma mai nutso da iyo wanda zai yi nutso cikin ruwa don ya lalumo waɗannan duwatsu masu daraja da suke can ƙarƙashin ruwa, shi ma duk yana cikin ibtigha'u fadlillah, neman yardar Allah, neman fadalar Allah. Allah ya sa ku gane wannan abu. Allah ku shi kuma ba yana mana hankali ba dan wataƙila ko ma gode masa a cikin haka. To wannan shi ne abin da kuma za mu yi magana akan maganar shi ko kamar yadda muka faɗa a darasin da ya gabata. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Hadha wa rabbil alamin. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
آمين.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
آمين.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حكما إلا أعطيته، ولا طالبا إلا أعطيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ana wani bawan Allah yana cibiyar mu kullum a cikin wani Allah ya sa ya da Allah ya kawo shi masallaci.
Saka alkhairi.
Kuma shi Allah ya sa ya shi Allah.